Hakika idan aka ce matasa, ana nufin duk wanda shekarun shi ya kama daga 18 zuwa 35 a tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya. Matasa suke samar da fiye da 75 cikin 100 na cigaban da ake samu a duniya, inda sauran al'umma ke samar da ƙasa da 25 cikin 100. Matasa rayuwarsu na da matukar mahimmanci, sai dai a wannan lokacin rayuwarsu ya shiga cikin kunci idan aka yi dubi da rashin aiki da ke addabar su a rayuwa. Najeriya ma abin bai zama daban ba da sauran ƙasashe da ke cikin duniya, inda matasa ke fama da matsalar rashin aikin yi, abin da ke tilasta ma da yawansu barin ƙasan tsallaka zuwa Turai, abin da kuma ke sanya su jefa rayuwarsu cikin haɗari. Da yawa daga cikin mutanen da suka gama makaranta kan samu aiki ne na koyarwa a makarantu masu zaman kansu, abin da ke sa ake biyan su kuɗi mafi ƙanƙanci da ba su taɓa tsammanin za su shiga wannan rayuwar ba lokacin da suke makaranta. Sai dai a hakan na zama wata hanya da ke rage musu raɗaɗin rashin aikin yi. Ku biyo mu a cikin wannan shiri ku ji yaya matasa ke fama da irin wannan matsaloli, kuma ya suke yi suke rage raɗaɗin zafin rashin aikin yi a ƙasarsu. To malam, masu kallon mu za su so su ji sunanka.
Sunana Murtala Ibrahim.
Malam Murtala, ga kana koyarwa a wannan makaranta na Anti Ramatu. Me yasa ka zo kai applying a wannan makaranta na Anti Ramatu kake koyarwa?
Na farko dai ina gode ma Allah da ya bani ilimin da na samu na gaba da secondary school. Kuma kasancewar idan na kasance ina zanne a gida, so ilimin da na samu na da makarantar gaba da secondary school, so ba zai ci gaba da abin nan ka hawa abin nan increasing ba. Kuma wasu ilimomi da na samu zan iya manta su. Sakamakon zuwa na da na yi private school, zan riƙa ƙara samun working experience, watakan zan ƙara samun ilimi akan ya kasance ina zanne a cikin gida. Wannan zai taimaka min sosai.
Baya ga wannan, kamar kuɗin da ake biyan ka a nan yana a kana amfana da shi, wato yana isan ka wurin biyan wasu bukatunka na rayuwa?
Gaskiya ina ba zan ce suna iya suna buƙata ta suna wadata ni ga bukatuna na rayuwa ba, amma dai ina zuwa ne don in samu kada dai in zanna haka nan. Sannan kuma alhamdulillahi nakan ɗan toshe wasu 'yan matsalolin nawa.
To kamar yanzu wannan aikin da kake yi, kana yin shi ne permanent har abada ko dai a'a kana yi ne zuwa wasu lokaci kafin ka samu wani aiki?
To alhamdulillah, gaskiya abin da ya sanya zan gurin in samu ɗauka daga aikin gwamnati, sabida ko ba komai shi aikin da aka ce za ka yi ma gwamnati, za ka ga shi aiki ne na wanda zai kasance ma dindindin. So alhamdulillah, kuma yanzu shi kanshi wannan da nake yi ina samun ƙaruwa game da ilimina, sannan kuma ina ƙara samun da ilimi na zamantakewa, yanayin rayuwa.
To a cikin wanda kuka yi karatu da su, akwai wanda suke zaune a gida ba su aikin komi?
Eh, gaskiya mun gama makarantar mu, ina ga mu abokanmu mu 17 a 'yan ajinmu, amma yanzu ina kyautata zaton mu biyar ne kaɗai muke aiki. Aikin kuma da muke kuma irin nawa ne na private school, mu kaɗai ne gaskiya.
To wane kira za ka yi ga sauran abokananka da ba su aikin komi, su ma su kokarta su ga sun samu wani abu ko da ya ne su rinka yi?
Eh, babban abin da zan fara nuna masu shine duk wanda ya ilimi yau ka zo ka zanna da shi, to ilimin naka yana rushe ne ko kuma yana samun matsala ne. A lokacin da ka samu ilimi ana so kai ma ka zo ka riƙa koyarwai, ko da ba a idan kana koyarwar, so za ka ga ilimin naka yana ƙaruwa. Sannan kuma hulɗarka tsakaninka da jama'a, za ka ga tsakaninka da yaran akwai respect, kuma kana ƙara samun wannan ƙarin ilimi tsakaninka da ɗaliban.
To a yanzu haka ina Ƙofar Sauri da ke nan birnin Katsinan Dikko. A tare da ni akwai wani bawan Allah mai suna
Malam Yusuf.
Malam Yusuf, gashi na ganka a shago kana ɗinki. Wannan na nuna cewa baka yi makaranta ba kenan, ko dai kayan makaranta kuma ka samu wani abin da kake yi bacin karatun da kake?
A gaskiya na yi makaranta.
Me ka karanta?
Na yi primary school, kuma na yi secondary, na yi makaranta ta gaba da secondary school a ɓangaren health.
To Malam Yusuf, baka samu aiki ba ne ka zo kake wannan aikin?
Eh, gaskiya ban samu aiki ba. Na zo kuma bacin na gama makaranta ta gaba da secondary school, Na yi diploma, sai na ce bari in buɗe sana'ar aiki ɗinki domin in dogaro da kaina. Don saboda ita gwamnati, in ka ce ka gama, sai ka gama makaranta ka yi aikin gwamnati, akwai aiki gaskiya. Ƙara ka samu sana'a, in aikin ya zo sai ka haɗa biyu.
To kamar shekaran ka nawa yanzu da gama makaranta?
Eh, na kai shekara 5 da gama makaranta.
Duk wanda ya makaranta, babban gurin shine ya samu aiki. Kai kuma gashi sai baka samu aiki ba. Kamar wannan aikin da kake yi, kana jin daɗin yi da kake, koko dai kana yi ne a matsayin lalura?
A gaskiya sana'ar nan da nake yi ina jin daɗin ta. Ko a haka ban samu aikin gwamnati ba, zan riƙe kaina da iyalina da kai har ma da wani gaskiya.
To wani shawara za ka ba wa matasa wanda suke makaranta? A akasari za ka ga irin waɗannan matasan sukan dunƙule hannu su zauna wuri ɗaya suna jiran aiki shekara da shekaru.
Wato ko ni shawarar da zan ba 'yan uwana, abokanaina da kuma tsararrakina duka baki ɗaya. Yin makaranta ka ce wai kai dole sai aikin gwamnati, gaskiya ba ɗabi'a ba ne mai kyau, ba kuma hali ba ne ba mai kyau. Ya kamata a ce in ka gama makaranta, walau sakandare ne baka samu wucewa gaba ba, walau ka gama sakandare ka wuce gaba, to ya zamanto a ce ka samu sana'ar da za ka dogara da kanka. Don ita ce mafita. Yanzu gwamnatin nan muna da yawa, ba ta iya yi mana komai gaskiya. Mu sai dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfi da mu da gwamnatin, sannan za mu samu biyan buƙata. Gaskiya muka ce mu dogara da gwamnati akwai matsala. Shi ya sanya ake ta samun matsaltsalu na rashin aiki na matasa masu zaman banza. Kaga an shiga hali na shaye-shaye da sata da sauransu da irin wannan ba abu ba ne ba mai kyau. Duk rashin dogaro da kai ne, samun sana'a kuma tana ga wurinmu. Ya kamata a ce da ka gama makaranta kada ka zauna, ka je ka nemi sana'ar da za ka yi, za ka samu naira 50 a rana, za ta riƙe ka insha Allah.
A ƙoƙarin da nike na haɗa wannan rahoto, na yi kicibis da wata majalisa da ke nan Ƙofar Marusa a cikin birnin Katsina. Kuma kamar yadda za ku gani, ina tare da matasa 'yan uwana a waɗanda zan tattauna da su akan abubuwan da ya shafi rashin aikin yi a ƙasa baki ɗaya. A malam, ko za mu san sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Imran Hamis Matazu, kuma ni mazaunin Ƙofar Marusa ne a Katsina State.
Malam Imrana, ko kayi makaranta?
Na yi makaranta, na gama BA English tun 2010.
Daga wancan lokacin zuwa yanzu ka samu aikin da kake yi?
Eh, ina aiki a private school.
Wace primary, secondary ko tertiary institution?
Salama International School. Duka akwai primary, akwai secondary school a ciki.
Wato kamar yadda na fahimta shine baka samu aiki da gwamnati ba, ka samu aiki ne da private school.
Wannan magana haka take.
To akasari za ka ga matasa idan suka makaranta, wani lokaci ba su fiye son ƙananan aiki irin wannan ba, sun fi son su samu aiki ne da federal government, wato gwamnatin tarayya ko kuma gwamnatocin jiha. Kai ya aka yi ka haƙura ka karɓi aiki duk da cewa baka samu aiki da federal government ba?
Ka san yadda tsarin rayuwa yake, mutane Allah ya yi su kala daban-daban. To ni ban sa ma kaina ba dole sai ga gurin da zan yi aiki. Da inda Allah ya samu, inda Allah ya nufa ka samu aiki, za ka iya zama ka rufa ma kanka asiri. To abin da kenan, wasu mutane za ga sun ce dole sai federal government ko state government ko wani abu makamancin haka. Kana iya samun aiki a private organization, ka fi kwanciyar hankali da natsuwa fiye da wajen gwamnatin.
A yanzu albashin da ake biyan ka a wannan makarantar na biya ma buƙatun rayuwanka?
Sosai ma, har in biya ma wasu ma.
To ina so ka kira ga sauran matasa 'yan uwanmu da suke raina ayyuka, wato bi ma'ana suna zaɓen aiki sai aiki kaza da kaza za su iya yi, kuma a dalilin wannan suna iya share shekara kusan 10 a gida suna zaune ba su da aikin yi.
Wannan dogon guri ne da mutum ya ɗaukan ma kanshi wanda ba zai kai shi ko ina ba. Idan Allah ya nufa ka gama karatu, to abin farko da ya kamata ka yi, ka samu gurin da za ka rufa ma kanka asiri. Ma dama ka ce za ka tsaya Kai ba za ka iya neman wani aiki ba sai aiki mai ƙwari ko wani abu makamancin haka, to kana cikin matsala. Za ka zo kai ta 'yan roƙe-roƙe, a baka kaza, a baka kaza. In gidanku suna da halin taimaka maka, tun suna taimaka maka har su gaji. Amma idan ka samu wani guri kana rufa ma kanka asiri, wannan zai taimaka maka gaya, kuma zai sa ka zauna da gindinka, ka zauna ba tare da ka takura ma wasu ba ko kana roƙe-roƙe.
Masu kallon mu, bayan tattaunawa da muka yi da Imrana Hamisu Matazu, a gefe da na hagu ina tare da wani bawan Allah mai suna
Sanusi Rufa'i.
Malam Sanusi, ka yi makaranta?
Eh, na yi makaranta a Hassan Usman Katsina Polytechnic. Na yi diploma a Education Mathematics 2008. Daga baya na koma Umaru Musa Yar'adua DE, ina yin Education Mathematics, amma ban gama ba yanzu haka.
Lokacin da ka gama makaranta na diploma, ka samu aiki?
A'a, ban samu aiki ba gaskiya.
To a yanzu kana makaranta kenan?
Eh, ina makaranta da ɗalibi ne ni, insha Allah ta'ala.
To idan ka duba za ka ga yawancin mutane da suka yi makaranta a Najeriya suna ƙorafe-ƙorafen ba aiki. To kai me ba ƙarfin gwiwan koma makaranta duk da cewa da yawa sun gama kuma ba su da aikin yi?
Eh, gaskiya ni abin da ya bani ƙarfin gwiwa koma makaranta, asali ni abu da na ɗauka shi ilimi ba dan ka aiki ba, ba dan ka aiki na gwamnati ba, makasudin yin ilimi. Ilimi, kamar yadda Bahaushe ke cewa, ginshiƙin rayuwar ɗan adam ne. So tari mu a mutanenmu na Najeriya mun tsinci kanmu a cikin wani irin hali na da zarar na fara karatun makaranta, musamman na boko, su kula abu da nake tunani ta yaya za a yi in na gama in samu aiki, ma'ana kamar misali private organization ko federal government da sauransu. So ni a tsari na gaskiya ina yin karatu ne saboda abun nan ɗin da ya shahi daraja ta ilimin, domin na fi ba sana'a ƙarfi. A kullum ina tunanin ba dole sai na aikin gwamnati ba, ina karatu ne don in taimaki al'ummata, in taimaki ƙannena da na musamman in an dibi da abin da nake karanta, Education Mathematics. Wannan shine guri na da kuma abin da bani ƙarfin gwiwa na in koma makaranta.
Ka yi bayanin cewa wato kafin mai da hankali akan harkan kasuwanci a cikin gurinka. Yanzu akwai sana'ar da kake ɗan taɓawa da kake makaranta?
Eh, ƙwarar gaske, ina yin sana'ar ɗinki na maza.
To kamar wannan sana'ar ɗinkin yana biya maka buƙatun rayuwanka?
Sosai ma kuwa, don gaskiya sai dai in ce alhamdulillah, na gode ma Allah, domin kusan rabin karatun da nake yi kusan duk da wannan sana'a ce nake ɗaukar ɗawainiyar kaina, har ma in taimaki wasu a cikin wannan sana'a da nake yi.
Akwai 'yan uwanka matasa da yawa da ba su ma gama sakandare ba, amma sun sa ma kansu dogon guri kuma ba sa iya koyon ƙananan sana'o'i. Wani kira za ka yi gare su?
Eto gaskiya kira na a nan shine da su dage, ko in ce akwai abin da ake ce ma guidance and counseling, wanda kusan shine muka rasa. Menene muka rasa? Shine mutanen da za mu kalla na sama mu koyi da su. A kullum abin da ya sanya al'ummar mu take samun cewar ba za ta iya karatu ba, kullum gurin su ya za su samu abuna wani aiki wanda su mutum ba zai iya tashi ba ya nemi sana'a, sana'ar ɗinki ne, kafinta ne, saboda rashin wayar da kan al'umma. Kullum musamman in mun kalli a arewacin ƙasanmu, aka samu akwai sana'o'i da dama wanda ya kamata a ce matasa na su, amma saboda wani abu na nau'i ko na girman kai ko kada a gani ina sana'a kaza akwai kaskanci cikinta, to wannan har kullum shi ke karya zukatanmu, sai mu bige akan cewar sai mun yi karatu ko kuma sai mu kasa yin sana'a, mu riƙa bi muna ana maulace maulace da sauransu. So gaskiya wannan ba ɗabi'a ba ce, don ta ci karo ma da ɗabi'a ta musulunci. Idan mun kalla a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da sahabbansa, akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa hana su roƙon jama'a. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa dukkan wanda ya kasance yana roƙe-roƙe, yana bara, to a gobe kiyama zai tashi da fuska a makance. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba wani sahabin shi ƙarfin gwiwa na cewa gara ka samu igiya ka ce daji ka wo icce ka ɗauro bisa kai ka zo ka saida ka biya ma kanka buƙata, ya fi ka bi mutane kana roƙon su. So wannan kira na ga matasa yan uwana da mu zage dantse mu nemi sana'a koya take. Kada in ce ba ni da jari ba zan iya sana'a ba. Shi jari kai ke nemo ma kanka shi. Akwai ayyuka da dama da zaka iya zuwa ka yi, ta nan ne zaka iya tara kuɗaɗen da zaka yi sana'ar da kake ganin ita ce ka ƙwarewa ko kuma kake so ka koya. Kuma ba mu makara ba, Girma baya hana koyon sana'a. Ganin cewa na kai shekara 25, 30 ba zan iya koyon kafinta ba ko ɗinki, ba zai yiwu ba. Idan ka dage za ka iya koyo cikin ikon Allah, insha Allah ta'ala. Wannan shine kira na gare mu.
To, baya ga mutane biyu da na yi hira da su, akwai kuma wasu bayan Allah kamar yadda za mu gani. A malam, ko za mu san sunanka?
Sunana Ismail Suleiman 'Yan Ɗaki.
Malam Ismail, ban sani ba ko kai ma kayi makaranta?
Gaskiya ne, na yi makaranta.
Wato dai wannan majalisa ta 'yan boko ce.
Ƙwarai da gaske.
To Malam Ismail, a ina kai makaranta kuma ina kake aiki?
To, ni dai bana aiki, amma na yi makaranta kuma ina ma cikin yanzu. Na kammala Hassan Usman Katsina Polytechnic, sannan na wuce makaranta ta gaba da hakan, wato Umaru Musa Yar'adua University.
Me ka karanta a Hassan Usman Katsina Polytechnic?
Wato na yi national diploma ne akan building technology, wato BT.
Yanzu kuma kana karanta me?
Umaru Musa Yar'adua University nake a yanzu, ina karanta political science.
Ya kake ganin rashin aikin yi a ƙasan nan bai kamar karya maka gwiwan karatu, in ka duba ga da yawa sun gama kuma ba su aiki?
Ko kaɗan, rashin aikin yi a ƙasar nan ni baya karya man gwiwa wurin ƙoƙari na yin karatu a yanzu. Because in ka diba yadda al'amuran suke yanzu a ƙasar nan, rashin aikin yi ya yi ƙaranci, aiki ya yi ƙaranci a ƙasar nan saboda yawan population da ake da shi a ƙasar nan, kuma gwamnati ba za ta iya wadata kowa da aikin yi ba. So dole matasanmu a yanzu su dage su nemi sana'o'i, ko ya take sana'a mutum ya neme ta domin ya dogara a kan shi. Amma shi karatu a koyaushe riba ce ta rayuwa, jarin ka ne a rayuwa, kuma zai taimaki rayuwarka a nan gaba.
To yanzu idan kamar da kawo mana bayanin cewa ya kamata mutum ya nemi wani abu, kuma ka san cewa mutum ya gama makaranta gwamnati ba ta iya providing baki ɗaya mutane da aikin yi. Yanzu a gurin ka, in ka gama makaranta, Allah ya sa kana daga cikin wanda ba su sauran samun aiki ba, me za ka yi a rayuwanka?
Idan na gama makaranta yanzu, zan yi ƙoƙarin yadda zan yi in ga cewa na samu wata sana'a komai karantar ta, in ga cewa saboda na dogara da kaina, because zaman haka nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan kuma ta dama ta ba da, za a wuce a ci gaba da karatu. Amma dai for now yanzu ina struggle in ga na samu sana'a da zan dogara da kaina ba tare na takura ma wani ba, ko da mahaifana ne ko yan uwana. A yanzu yadda nake yanzu, ya kamata a ce ina sana'a da nake dogaro da kaina ba tare da na nemi abin ganin wurin wasu ba.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawa ta kasance tsakanina da abokanai na, kuma kamar yadda za mu gani, lallai ana samun ci gaba a fannin fahimtar ya rayuwa take. A baya mafi yawancin matasa kan yi karatu ne da niyyar cewa za su samu aiki, amma akasari yanzu matasan sun san cewa ba aiki, suna karatun ne don su samu ilimi, kuma suna da gurin cewa idan suka gama karatu za su iya rungumar kadara su yi kowane irin aiki da suka sama, wato da suka ya fuskanci rayuwarsu. Wannan na nuna cewa ana samun canji kenan a rayuwa. Kuma idan har mutum ya san cewa yana makaranta ba tabbas ba ne ya samu aikin yi in ya gama, haka na nufin cewa zai ma kanshi tanadi kenan a rayuwa. Masu kallon mu, a nan wannan shiri zai ja linzami. Ni naku Abubakar Yahaya Wagini ke fatan za ku kasance da mu a shiri na gaba. Bisalam.